من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات ربي وتسليماته عليه وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته إلى يوم الدين. ‘Yan uwa, ina muku sallama irin ta addinin musulunci wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ya kaddara daga cikin wanda aka ce za su karatu a wannan masallaci mai tarin albarka, masallaci da yake da tarihi a wajena sama da kusan shekara 30 zuwa 40. Alhamdulillah, an ce zan karanta da littafi na Umdatul Ahkam. Littafin Umdatul Ahkam littafi ne da yake taƙaice bayani akan hadisai wanda suka shafi hukunce-hukunce. Mai littafin sunansa Abu Muhammad Abdulghani ibn Abdulwahid al-Maqdisi. Ya rayu a ƙarni na shida, shekara 544 zuwa shekara 600 daidai. Ma'ana idan muka duba sai muka ga littafin bai yi wani tsawon rayuwa ba, amma Allah ya albarkaci littafinsa. Kwata-kwata shekararsa 56 a rayuwa, amma kuma littafinsa ya zama cikin littattafan da suke da wato harfi mai girma a babin hadisul ahkam, hadisai da suke bayani suke warware hukunce-hukunce. Mai littafin gwarzo ne wajen ilimin hadisi, bal ana laƙabta shi da Hafiz, al-Imam al-Hafiz. Kuma ɗansa yake cewa babu wani abu da za a faɗa babana na hadisi face sai ya yi sharhi akan hadisi. Babu wani mutum daga cikin mazaje da suka ruwaito hadisi in an ce wani zai ce shi ne wani, shi ne ilmin dirayati wa ilmin riwaya. Wannan babban malami, kuma a janibi na biyu kuma malami ne mai aiki da abin da ya karanta. Abokinsa Al-Muwaffaq Ibn Qudama Al-Maqdisi yake cewa tun muna yara ƙanana dama abokin gasa ne, tare muke gasa da shi, amma sai zamanto koko ya tsere ba zan iya aikin gasa da shi ba a ɓangaren ilimin hadisi ba zan iya ba, ɓangaren ibada ba zan iya ba.
Ban san me yasa take bani, ban san me yasa take bani matsala ba.
Mutum ne mai yawan ibada, mutum ne mai yawan kyauta, kuma mutum ne ɗan hisba, al'amru bil ma'ruf wa shi kadai. Da haka wannan babban malami littafinsa ya samu sharhuna da yawa. Ko a yanzu idan za ka tara shuru na wannan Umdatul Ahkam, la'alla sai ka bar wani, ba za ka iya ƙididdige su ba, saboda ainihin wato karɓar littafin da Allah ya sa ya karɓu a wannan duniya ta mu ta musulunci, musamman a wannan babi na abin da shafi ahadisul ahkam. Malam ya bi tsari irin na malaman fiqh, yadda zai bawwaba babi ya buɗe da littafi kaza. Idan littafin fiqh ne, yana farawa galiban bil taharati, shi yasa ya fara da kitabu tahara, kitab at-tahara, mana littafi da yake bayani akan tsarki. Kamar yadda muka sani, shine farko idan za a ce ibada, ibada musamman wacce take tafi girma bayan kalmatu shahada, ita ce ibada ta sallah. To sallah da me za a fara? Shine tahara. To wannan shine al'adar dukkan malamai masu talifi a wannan babi. Da ya fara kuma sai ya kawo alhadisul awwal, hadisin sa na farko ya yi istihlali da shi, ya ce an Umar ibn Khattab radiyallahu anhu qala sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama yaqul. Ya kawo hadisi daga Umar ɗan Khattabi radiyallahu anhu wa arda, wanda hadisi ne sananne wanda yake da garibin hadisi. Hadisi ne da aka jingina shi da Sayyidina Umar bin Khattabi, wanda ya karbo daga wajensa shi ma shi kadai, wanda ya karbo daga wajensa shi ma shi kadai. Sai ana buga misali da garabar wannan hadisin, kuma gashi ingantacce ne garau. Shi Umar ya ji daga wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk inda ka je an kawo wannan hadisi na innamal a'malu binniyati, idan ka zagaya ka zagaya sai ya kawo dawo kan wa? Sayyidina Umar ibn Khattab. To wannan yana da cikin hadisan da Sayyidina Umar ya infiradi da su, ya fitar da shi daga wajen manzo sallallahu alaihi wasallam, wanda ya ce sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqul innamal a'malu binniyati. Kadai ayyuka ana ƙirga su, ana karɓar su, ana itibari da su Da niyoyinsu. To wannan kalmar, malamai suka ce wannan jumlar mai ake nufi da inna ma lil hasr, kadai duk wani aiki sai da me? Sai da niyya. Sai ka ce to wannan niyyar sabab ne ko kuma sharadi ce? Ma'ana babu wani aikin da za a yi shi ba tare da sababin niyyarsa ba. Sai zama wannan hadisin ya game kenan duk wani aiki da mai kyau da mara kyau, ba ka yin aiki kadai domin jiya da ka kira hankali in za ka yi kana tunanin zan yi dan kaza ne, ko mai kyau ne ko mara kyau. Sai aka ce to idan sharadin sabab ne, innamal a'malu dan tana magana sababin aiki bin niyyati, to ya zama to ya gama kowane irin aiki kenan general. Idan kuma ana nufin sharadi na karɓa, shartul qabul, ma'ana sharadin da za a karɓa aiki, wanda shine maganan da ya fi rinjaye kuma shine wanda malaman tafsiri na hadisin suka tsaya a kai, shine suka ce duk wani aiki da za a karɓa sai yana da niyya. Niyya shine asalin aiki, shi yasa aka ce al'umuru bi maqasidiha. Malaman usul su tashi cire ka'ida sai suka ce dukkan wasu lamura ana itibari ne da dan me aka yi wannan abin. Kayi dan kuskure, kayi dan ganganci, kayi dan Allah, kayi dan a faɗa, kayi dan ka samu lada, kayi dan ka samu duniya. Kowane abu da zaka yi da duk wani action da zaka yi bin niyya ko bin niyyat, sai da niyya, ko kuma kowane ɗaya daga yana cikin niyya, yana da niyyarsa. Don haka nan sai aka taƙaice mana to mecece niyya? Shine alqasdu, ka kudurce da nufin cewa kana so ka yi kaza. To don me za ka yi? Don Allah. Idan Allah ya ce a yi, to kaga niyyar ka ta faɗa akan me? Akan daidai. Wannan an zamanto wa ma umiru illa liya'budu Allah mukhlisina lahu din. Za ka yi ibada kuma za ka yi ibada nan dan Allah shi kaɗai, ka keɓance Allah da ibada. Kaga wannan babban aiki ne kuma babban lamari ne. Shi yasa malami suka ce hadisin innamal a'malu binniyat hadisi ne da zai shiga dukkan wani abuwa ko dukkan wani babi da ya shafi ibada. Bal sai wasu malamai suka ce a har babin da ya shafi al'ada ma, idan al'adar aka sa mata niyya, duk abin da kake na al'ada sai ka sa niyya don kyautatawa, don umumat na nusus da suka ce a kyautata, gashi al'ada ne, amma kai yau zaka yi al'adan dan ka kyautata, to sai a samu ya samu me? Ka samu lada, ya shiga babin ibada. Amma dai malamai sun taƙaice shi a babin ibadat ne, saboda ibada ma da al'ada ita ma ibada ce idan ta yi daidai da nassi ko bata ci karo da nassi ba, ko ta yi daidai da ruhi na maqasid shari'a islamiyya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cikin wata riwaya ce innamal a'malu binniyya, ma'ana mufrad, amma wannan ba zai hana cewa binniyati ya zama mufassir ne na binniyya ba, zai zama alif da lam listighraqil jinsi. Dan haka in ka samu wata riwaya an ce akwai wata riwaya ta ce binniyya, niyya guda ɗaya, to ana nufin binniyati ne, ma'ana jinsin niyyar ake nufi, ba kamar yadda Sayyidina Umar ya rawaito. Yace wa inna ma likulli imri'in ma nawa, kowane mutum yana da ladan da ya nufa na abin da zai aikata. Ka yi nufin yin kaza, to ladanka ya an gina shi bisa wannan niyyar da kai. Sai aka ba da misali jumla ta biyu wadda ita ce mufassira lil jumla al'ula, faman kanat hijratuhu ila Allah wa rasuli fa hijratuhu ila Allah wa rasuli. Duk wanda yake hijirarsa da yayi, kaga an samu hadisi kenan na me ana buƙata ana buga misali. Shi yasa malamai masu rubutu akan sababun nuzul ko sababun wurudul hadith, kamar yadda aka samu asbabun nuzul na ayat, to akwai malamai suke ƙoƙari da suka yi rubutu akan asbabul wurud na al-ahadith. Menene dalilin da yasa manzo Allah ya ce faman kana hijratu? Tunda hijira wani abu ne daga cikin ayyuka. Ta kace saboda hadisi muhajir Ummu Qais, ko wata daga cikin muhajirai ta yi hijira, tana da maneminta a Makka, sai ta ce ba za ta aure shi ba sai dai idan ya bar Makka ya dawo Madina ya hijira. To shi barinsa Makka zuwa Madina ba wai dan me yayi ba, ba dan ya biyo manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam ba, ya biyo dan ya auri Ummu Qais. Shine Abdullahi ibn Mas'ud ya ce sai muke kiransa da muhajir Ummu Qais. To sai manzon Allah saboda fassara abin a rarrabe sai aka ce faman kanat hijratuhu ila Allah wa rasulihi fa hijratuhu ila Allah wa rasulihi, wa man kanat hijratuhu lidunya Yusibuha aw imra'a yankihuha fa hijratuhu ila ma hajara. Wanda ya hijira dan Allah da manzon Allah, zai ji koma wajen manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam a ci gaba da isar da musulunci, to ladansa ya tike ga Allah madaukakin sarki. Wanda kuma ya yi hijira ne dan neman duniya, au imra'a, daga cikin abin da ake nema na duniya akwai mace ko, sai aka ƙara bayyana abu, ko ya zo don ya auri wata mace, fa hijratuhu ila ma hajara, hijirarsa tana nan daidai da me game da abin da ya hijira zuwa gare shi. Shine wannan matar da ya aura, shi kenan wa bas ba shi da lada, ana rubuta lada, ana ba wa muhajirai lada, shi hijirarsa ta take a mai auren da ya samu ne. To wannan hadisin, kamar da malaman fiqh suke faɗa, hadisi ne da yake ya ɗauke 1 over 3 na fiqh na ibada. Hadisin innamal a'malu binniyat da hadisin man amila amalan laysa alayhi amruna fa huwa radd, da hadisin innal halala bayyin wa innal harama bayyin. Waɗannan hadisan in kun duba gaba ɗaya, abubuwan awamir na ibadat suna tafiya tsakanin su. Duk wani abu da za ka yi zai zama to yana ƙarƙashin wannan. Shi yasa daga cikin mutanen magabata akwai suka ce wannan hadisin ka sashi a kowane babi daga cikin abuwa na ibada ya zauna daram. Za ka yi aure, innamal a'malu binniyat. Za ka yi saki, niyya. Akwai masu itibarin niyya har a saki, suka ce sai an tambayi me yake nufi a kalmar da ya faɗa. Za ka ji ana ce a koma wajen miji, idan ya samu kalmar da ya faɗa ta sakin ba kalma ce sariha ba, sai an koma a ga kai lokacin da ka faɗa me kake nufi. Kaga a nan an yi itibari da niyya. To wannan sai malamai suka ce, to ina ake niyya din? Niyya a ibadat ana yi a mabda'il amr. Mafi yawan ibada ana fara yin niyya ne a farkon lokacin da za a yi shuru'i cikin aiki. Allahumma illa akwai ibadodi da aka samu istisna'i, kamar azumi, kamar aikin hajji da sauran wasu daga cikin ibadat wanda su kuma za a iya yin niyya ko da a cikin su an fara su da niyya ba za ta bata. Rashin yin niyya a farko ba zai rushe ibada ba, amma sauran wannan niyyar ta farko ita ce asali. Ma'ana idan mutum zai yi azumi, musamman azumi na nafila, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana tashi, akwai abinci, akwai abin da za a yi buɗe baki da shi, babu, sai ce to ina azumi. Kaga azumin nan, niyyar azumin da yaushe aka yi ta? Da rana. Kuma yaushe aka daina cin abinci? Tun lokacin da alfijir ya fito. Kaga ya mai an samu niyyar yanzu ta zo a bayan an yi shuru'i cikin aiki. Haka al-ihram, mutumin da bai samu dama ya yi niyya ba ya wuce miƙati, menene akan sa? Aikin hajjinsa bai ba? Ya yi, sai dai a ce zai yanka ko, amma aikin hajjinsa ya yi, sai a ce amma ana bin ka mai wancan rashin niyyar da baka yi ba shine ake bin ka, sai kai yanka a mutanen Makka, za ka yanka a Makka. To wannan zai zama to ashe ibada mafi yawa ana yin niyya a farko. To yaya niyyar take? Yutalaffazu biha? La. Za a yi lafazi da niyya? In ka zo sai ka ce na waitu kaza kaza, kamar yadda wani ke sai da wani littafi, wa irin har sai littafin niyyat, wai littafin niyya, niyyar wankan janaba, niyyar wankan kaza. Wannan jahilci ake ƙara ƙara yaɗawa a ƙasa. Niyya ba a lafazi, ba a talaffuzi da ita. Ko mai ahalar Imam ya ce wa niyyatu mahalluha alqalb, niyya shine a zuci ake kudurcewa. Shi yasa malamai suka ce a lokacin da ka faɗa kai furuci da shi, duk ce ba a so kayan kai furucin ba, sai ka faɗi wani abin da ba shi ba, amma ba shi ne a zuciyarka ba. Sallar azhar ka zo yi, ai ko sallar la'asar ka zo yi, sai ka faɗa da baki ka ce na yi niyyar sallar azhar, sallar ka ta yi, saboda ba bakin dama ba a ce ka faɗa da baki, saboda zuci ake duba. Zuciyarka da ka taho tun daga alwala da kaza da kaza, niyyar mai ka zo yi? Sallar la'asar. Amma bakin ka sai ya subuce, sai ya ce sallar azhar. To a nan kayi abin da ba a so, sa'an nan wannan bai bata ma ainihin niyyar ka ta asali ba, saboda niyyar ta asali tana nan fil qalbi, a zuci ake samun niyya. Tayyib, daga cikin abubuwan da suka shafi niyya, ana niyya dan a rarrabe ayyuka. Malamai suka ce niyya tana aiki biyu: raba aiki da kuma jihar inda aikin aka yi dan ita. Ma'ana ɓangaren wannan ibada ce ta nafila, wannan ibada ce Ta farilla. Me ke bambance su? Niyya. Wannan al'ada ce, wannan kuma ibada ce. Me ke bambance su? Niyya. Ibn al-Qayyim yana faɗa cikin Fathul Bari, yana cewa idan mutum ya tsalle ya faɗa cikin ruwa yayi wanka da niyyar yayi wanka, a nan abin da zai bambance wankansa da wankan janaba ko wankan kaza shine mai niyya. Inda in bai ci na ya niyyar yin, inda wa niyya ya kuduce wankan janaba zan ya shiga cikin ruwan ya iyo, in ya fito ya yi wankan janaba sunansa. Amma bambancin me? Tunda bai yi niyyar haka ba, yanzu kawai tsunduma ya cikin ruwa, ko da ya jike a ciki ya wanke ko ina, wannan wankan sunansa wankan me? Wankan tsafta. To haka niyya tana faɗawa gwargwadon aikin da kai, tana rarraba aiki kuma tana rarrabe ibada, kamar kuma yadda take bambanci aikin dan wa kai aiki, shi ma wannan wani abu ne yana sanya. To a nan malamai akwai wani babi da suka bayani, shin niyya tana lalata, ma'ana mummunan niyya idan ta zo daga tsakiyar aiki tana lalata aikin ko ba ta lalata shi? Ka fara yin wannan abin da kake dan Allah kake, sai daga baya aka fara zuga ka, aka ce ai ya iya wallahi, ai kaza, ai kaza, sai ka ji fa sai ni ba, sai ka dinga jin kai ma kai ne. To shin wannan zai bata ainihin niyyarka ta farko ko ba zai bata ba? Ka ce ba zai bata niyya, tunda da farko ka fara aikin nan dan Allah ne, amma ba zai rage mata armashi, saboda niyya ce tsari'a, ma'ana daga baya ta zo. Amma idan asasan ka gina aikinka dama ka yi ba dan Allah ba ne, dan a ce ɗin, dan a yabe ka ɗin, dan ka samu jama'a ko ka samu shuhura ko wani abu makamancin wannan, idan ibtida'an dan wannan kai, to kaga aikin totally tun daga ƙasa ya zama mai niyyarsa ta zama to lalatacciya ne ya ce. Dan haka niyya idan ta zo a tsakiyar aiki ko a ƙarshen aiki, bayan an gama aikin ake ta zuga aikin, ana ta yaban abu, to wannan ɗan jin daɗin da za ka yi zai rage wani abu, amma ba zai ɓata ma mai asalin concrete niyyarka da kai ta farko ba. Shi yasa a nan mutum ya zama to yana mu'amala da yana kiyaye irin wannan a wajen inda zai yi aiki. Duk aikin da za ka yi, ka yi shi don Allah a karan farko, to sai zama to ka samu cikakkiyar lada. Saɓanin idan wani abu ya zo, shaidan zai ɗan cizge wani abu, idan an faɗa maka wani abu ka ji daɗi, ko an yabe ka ka ji daɗi akan wannan babu. Sa'an hadisin maganar hijira, daga cikin kalmomin da cikin hadisin Allah, manzo Allah ce faman kana hijratuhu ila Allah wa rasulihi fa hijratuhu ila Allah wa rasulihi. Malaman lugha suna cewa da sharadi da jawabu shart ya kamata a samu taghayu wa an samu canji ko mubtada wal khabar. To amma sai aka samu nan babu, faman kana hijratuhu ila Allah wa rasulihi fa hijratuhu ila Allah wa rasulihi. Sai ka ce to dole a kaddara wani abu kenan. Man kana hijratuhu ila Allah wa rasulihi niyyatan wa qasdan fa hijratuhu ila Allah wa rasulihi hukman wa shar'an. Duk wanda hijirarsa dan Allah yayi da manzan Allah, niyyarsa kenan, manufarsa kenan, to lalle hukuncinsa ya tabbata a shari'ance cewa wannan abin dan Allah yayi kuma yayi ne dan koyarwar manzo sallallahu alaihi wasallam. Haka a nan babin haka ne. Tayyib, menene hijira? Hijira malamai suka ce shine at-tarku, hajartu wa hajurhum hajran jamil. Ay tarku shay, ka bar abin da kake yi, kai intiqali zuwa wani abu, kamar yadda mutane suka bar Makka suka dawo Madina. To duk mutumin da yake mai hijira shine ya bar wannan ya koma akasinsa ko ya koma waninsa. To sai malamai suka ce hijira ɓangare tana da alaka da abubuwa guda uku. Na farko almakan, daga wuri zuwa wuri. Hijirar da za a yi daga Kano zuwa Kaduna, menene dalilinta? Tana da alaƙa da addini ko al'ada ce ko neman kuɗi ne ko kaza ne, idan misalin wannan. Ko kuma a min daril kufri ila daril islam, ko min daril islam ila daril kufr. Min daril kufri ila daril islam shine kamar hijira Makka zuwa Madina, ba matsala, wannan an gama, abu ne mai kyau. Duk garin da ke ba dama ka samu dama kai addinin ka, an hana ka yin sallah, an hana kiran sallah, an hana kaza, dama malamai sun ce la ya juz, bai halatta ka zauna a wannan garin.
Duk garin da zaka je ka zauna ba za ka ji kiran sallah ba, ba za a bar kai sha'air na addini ba a fili, to ka bar, ya waje ba kai hijira daga garin ka dawo ina? Ila darul islam. Wannan wajibi ne, babu zancen daga kafa a babinsa. To sai zama to daga darul islam kuma kai intiqali ka koma darul kufr ba, yaya za a yi? Sai suka ce wannan bai halatta ba sai idan da dalili. Dalilin kuma suka bayar guda biyu. Dalilin shine akwai larura na buƙata, haja, kuma wannan haja din ma ta zama haja ce masa, lalle buƙata ce mai tsanani, ba inda za a samu wani abin sai a darul kufri. Kamar wani takhassus ne, wani irin karatu ne kuma ya zai amfana da al'ummar musulmi. Wannan irin karatun ba za a same shi ba sai an je garin da ba a kira sallah, garin da babu masallaci da za a yi jami'i, garin da ba za ka samu alkur'ani ana karantawa ba, an hana. To idan wannan larurar ta kama, aka ce sai mutum ya shahada ya je ya dawo. Suka ce a wannan babin idan buƙata ana buƙatar irin wannan ilimin da sai a canza a samu. Magana ta biyu kuma shine maslaha. Maslaha shine mai wa'azi, samu mutane an yi training ɗinsu, sai a ce ku je waɗancan masu waɗanda ba su da addini, la'alla in kun zauna tare da su za ku kai musu hasken mai hasken addini. Kaga idan ka je koda ba a yi irin wannan sai ka makale, amma da niyyar da'awa, da niyyar ka isar da sako na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To sai malamai suka ce a nan babin wannan dalilai guda biyu, buƙata mai tsanani wadda zai taimaka na ilimi ne ko makamancin wannan, to za a iya zuwa shi ma ba da niyyar a zauna dindindin ba, a yi iya wannan buƙata. Wa daruratu tuqaddaru bi qadariha, larura ce ta kai ka kuma ana yin ta gwargwadon abin. Kana gamawa kwas ne shekara ɗaya da kayi, sai kai maza maza ka ka dawo. Saboda ɗan adam ransa tana karkata zuwa ga wani abu da ya saba yau. Idan ka je ka zauna irin wannan garin da ba a sallar jam'i, ba a kaza, ba a kaza, Allah akalla sai ka samu rago, sai ka samu naƙasi a addinin ka. To shi yasa a ce a bar zama a wannan wurin lalle wani abu ne mai saboda ka hijratu makaniya daga wuri zuwa wuri, idan daga darul islam ne zuwa darul kufri, ga ka'idojin, bai halatta a yi ba sai da ne. Da haka shi idan ana wani course a ƙasashen musulmi, bai kamata kawai mu ɗau ‘ya'yanmu mu tura su ƙasashen arna don irin wannan course ɗin ba, domin ka halakar da me? Ka halakar da shi. Domin zai je ya dawo ne wani haka sama sama addinin ko kuma kai tuna, ka daina tunanin ko yayi islamiyya ko yayi hadar alqur'ani ko duk ba haka ba ne. Wallahi ya je can ya narke inda ba sallah, ba azumi, ba wani sha'ira ta addini, ya shekara 4 a wannan wurin haka, to wallahi addininsa sai ya girgiza in baka isa. Amma idan wurin da addini, idan wurin da masallatai da ƴan uwansa musulmi da kaza, kamar yadda ake a UK da sauran ƙasashen Europe wanda suke akwai ƙasashen da zaka samu da musulmi da sha'air na addini, wannan ai babu matsala, wuri ne da zai je tare da ƴan uwansa, ba zai samu matsala ba. Amma ka cilla shi cikin inda in ya je ba shi ba jin sallah, to wani haramun ka aikata, ko ba taimaka masa kai ba. Kuma ku anfusakum wa ahlikum nara tana nan akan ka, cewa ka kiyaye kanka da ɗanka da ‘ya'yanka da iyalinka. Da haka wannan babu laifi idan an ce ba kwas ɗin aje, amma inda kwas ɗin a tura shi ƙasashen musulmi. Haka kasuwanci ma, idan akwai inda za a yi irin wannan, ba sai an je wancan ba, ba sai an je ba. Amma idan babu, sai an je a wajensu za a siyo, to shikenan dole a je sai a kaddara wannan daɗewar. Hijira ta biyu shine hijira ta aiki, hijratul amal, ma'ana aikin da ake yi wadda ba mai kyau ba, shi kuma a hijirce ma. Yayi daidai da hadisin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wal muhajiru man hajara ma naha Allahu anhu. Cikakken muhajiri mai hijira shine wanda ya tsere wa yayi kauracewa abin da Allah ya hana. To a nan kuma ta shafe mu gaba ɗaya. Kai idan Allah ya ce a daina abu kuma abin ya allaku da ranka, to sai kai ƙoƙari ka bar wannan abin, ka kaurace masa. Wannan zafin da zaka ji na barin da ka saba da shi ko abin kana sha'awarsa, lalle hijira ce, nau'i ne na hijira. Don haka ka samu ladan wanda ya yi hijira irin nau'in wannan hijira ne. Kuma kan kamar yadda muka sani, mustawayat ne na hijira. Ba zai zama to hijirar ka ta kaurace wa saban Allah ya zama to daidai da wanda ya hijira daga Makka zuwa Madina ba.
Waɗancan daraja ne, su kansu ma daraja ne a junansu, wanda suka yi hijirar farko da suka zo daga baya da wanda ba da fathi suka zo, su kansu daraja ne, balantana wanda yake kuma daga baya. Amma wannan ma nau'i ne na hijira, ka yi hijira daga mummunan aiki zuwa kyakkyawan aiki, wannan wajibi ne. Hijira ta uku shine hijira da ta shafi al'ami aw al'asi. Wani yana sabon Allah, me ya kamata a yi? A ƙaurace masa, kamar yadda mai ahalar ya ji waya jibu hijiranu. A'a, a irin wannan sai an tsaya ba an yi tsam. Ba za ka ɗauki ya jibu hijiranu ko ta jibu hijiranu ko shi kenan ka ce ai wani tunda yana shan giya ko mashayin wiwi ya wure ce masa ba. A'a, sai an duba akwai maslaha, akwai risala a wannan ƙaurace masa. Idan akwai maslaha sai a ƙaurace masa, idan ba maslaha mu zauna kusa da shi, shine ba mu taimaka wa shedan a kansa ba. Wani kai mutumin kirki ne, ka kama nan su zo masallaci a je kaza, la'alla wannan yau da gobe in kuka mai da shi mutum zai zama mai, zai zama to cikin kaga wannan. Idan kai masa hijira ka kwaba, domin da ka masa hijira kuma sai ya zo wajen shedani shedani. Saboda ƴaƴanmu da ƙannanmu idan suna cikin irin wannan, sai mu duba yanayinsu, suna saban Allah, sun kauce hanya, za mu musu hijira ko za mu jawo su jikinmu? Karan farko ja su jikinka, wannan shine aula, domin ka koya musu a aikace. Saboda ka yajibu hijiranu yana da koyo, ba mutlaqi ba ne. Yan uwa, mu tausaya waɗanda suka sun taɓi, la'alla muka bi a hankali za mu iya jawo su jikinmu. Amma idan ya zama to yana tsoron a ƙaurace masa, a kyamace shi, riba yake, yana karɓar riba, sai zo yana ƙoƙarin zai gina masallaci, ko ya zo masallaci nan so muke abu muku fenti mu gyara mu, a ce Allah ba mu buƙatar kuɗin ka, ya haƙuri, kuɗin ka akwai mai, akwai riba, shikenan. Ba dai ga rasa kuɗin gitara ba, to an ce ba a san kuɗin nasa. Ya kira wani ƙanin baban zai masa kyauta, ya ce gashi an aiko buhun shinkafa da buhun waya, ya ce a maida masa kayansa, ba za mu karɓa ba saboda yana cin riba. To wannan insha Allah irin wannan zai taimaka irin wannan babin, ya ga cewa lalle ashe abin da yake fa mutane suna kyama, duk da suna buƙatar abin amma sun kyamata, to shi kuma dabbe ba zai kyamaci wannan. To a irin wannan babin, hijirar da za a masa hijira ta al'amin wani abu ne wanda sai an tsaya yan uwa an duba, in ba haka ba lalle za a yi kwan gaba kwan baya. Don haka wannan hadisin, yan uwa, yana bayani akan niyya, kuma niyya tana daga cikin abin da ke tantance ibada. Niyyar nan ta abin da ya shafi tahara ne, niyyar nan ta abin da ya shafi ibada, nawafil da fara'id ne, niyyar nan ta abin da ya shafi ta abin da ya shafi al'ada ne. Har al'ada ma tana cikin me? Tana cikin niyya. Akwai abubuwa da yawa da muke bari wanda muke gina su akan al'ada, mu'amala tsakaninmu da iyalinmu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa hatta ma taj'al fi imra'atik sadaqa, abinda zaka sanya wa matarka a bakin matarka, ka sai mata alawa, ka sai mata lemo, ka sai mata kaza, in ka kai mata sadaka. Amma yanzu da yawa muna saya, wani ma kullun sai ya sai tsiri, wani ma kullun sai ya sai bulan, wani ma kullun baya shiga hannunsa empty. Amma yaya niyyar ka take? Sadaka ko al'ada ko kawai matarka ne ko kawai ka je da ita daɗi? Kaga akwai bambanci kenan. Ashe tsakaninka da malami wanda yake tafiya da irin wannan hadisan niyya ne, da kai da kake wancan abin, ladan ku ba ɗaya ba ne. Ladan ba zai taɓa zama ɗaya ba, duk da cewa kai ma dimnan kana da lada, amma ba zai zama to asasan ba, tunda wannan kayi shi mubasharatan, kayi shi lillahi. Sa'an nan niyya ɗan uwa tana iya goyuwa ba a bayan wasu abubuwa. Babin niyya yana da yawa gaskiya. Akwai abin da za ka yi, asalin niyyarka ba wannan ka nufa ba, amma a bayan min wara'i hijabi kuma ka nufi Allah ne. Misali, kanwar mahaifiyarka ko ƙawarta, mahaifiyar ta rasu, sai kake kyautata mata. Dama miskina ce, tana bukatan me? Taimako. To da ka kyautata mata da niyyar kanwar mahaifiyarka ce ko kawar mahaifiyarka ce, yaya wannan niyyar? Da bambanci da ka taimaka mata mai kai tsaye dan Allah ka taimaka mata saboda taimakon ta kai. A al'adance kawai saboda kawar mahaifiyata ce bari jin kai. To.
Ga akwai nusus, ayoyi da hadisai da suka ce ayi me a kyautata wa iyaye. Ana cewa yana cikin sadar da zumuncin iyaye ma idan sun mutu a kyautata wa masoyansu. To ko baka halarto wancan hadisin ba, amma kai ne kawai saboda tun kana yaro ka tashi ka gansu tare, don haka dole ka je ka gaida ta, ka mata ɗan abin da na isani. To wannan niyyar ta zama to ta bayan fage dimnan. In an dawo sai a ce to ai abin da kai yayi kyau, kuma yayi daidai da shari'a, kuma ya daidai da abin da hadisi suka karanta, kuma yayi daidai da kaza. Sabanin kai ne ka je tare ka mata dan taimako fi sabilillah, sai zama to wannan niyyar ma da ka goya ta kana da lada kuma kusan dobul. Akwai kyautata birrul walidai. Da wani ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa mahaifiyata ta mutu ko mahaifina ya mutu, akwai sauran abin da ya rage zan yi masa na birru? Ya ce eh, ka sadar da zumuncin da ba a sadarwa sai dan su, ma'ana ƴan uwansu kenan, kannanta, yayyanta idan mace ce. To haɗa wannan zumuncin da kai musu ziyara da kyautata musu dan wa kai? Saboda ita ce alaƙa ko ita ta haɗa alaƙa. Sa'an nan kuma birru da abi, kamar yadda sun wata riwaya, ka kyautata wa masoyan mahaifinka, tare aka tashi unguwa, abokai ne, wannan shi ma yana daga cikin mai niyyar, wannan shi ma yana daga cikin abin da zai baka wannan dama. Dan haka yan uwa, niyya za ta shiga. Muka ce kowane babi za mu shiga cikin niyya, to ba babin da niyya ba za ta yi amfani ba, babu babin da niyya ba za ta zamanto mun yi amfani da ita ba dalla dalla. Amma mu sani tana daga cikin tana tasiri wajen samun lada mai yawa, ko na ƙasa ko na tsaka-tsaki. Kyakkyawan niyya, fresh niyya, tana da ladan da ba shi da iyaka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ya takallamu ar-rajulu bi kalima la yulqi laha bala. Manzo Allah ya ce mutum zai magana da kalma guda ɗaya, bai san ma yayi kalmar ba, bai san ma ta darajar ta ba, bai san ma matsayin ta ba, amma za ta kai shi daraja na ainihin illiyin a cikin aljanna. Kamar yadda kuma zai faɗi kalma guda ɗaya, ya manta ma ya faɗe ta, za ta jefa shi ta hawi bihi fi nari jahannama 70 kharifa. Don haka yan uwa, niyya na da sai magana akan cewa niyya hal tadkhulu fi musamma al'amal aw al-aqwal, saboda an yi magana akan al'amal ko innamal a'malu binniyat. To a'malul qulub, ayyukan da zukata suka kudurta, shin wannan ma niyya tana ciki? Tunda an ce ba aqwal ba ne wannan, al'amal. Sai wasu malaman suka ce a'a, niyya kaɗai tana cikin al'amalu, ba ta cikin me al'aqwal. Wanda Ibn Hajar al-Asqalani yana cikin Fathul Bari yana cewa niyya ko al'amal yana shiga cikin niyya, tana cikin shiga cikin aqwal majazan ne ba haqiqatan ba, amma tana shiga cikin a'mal haqiqatan ne. To amma bayan nan malamai sun ta tattaunawa suke cewa a'a, niyya tana iya shiga cikin aqwalu kuma tana shiga cikin af'al. Suka ce da an abbar hadisin da alfi'lu al-af'al, to alfi'lu yana shiga mai, yana shiga alqawlu, yana shiga al'amal. Shi kaman alfi'lu ya hada biyu ne, al'amal wal qawl. Amma tunda aka ce innamal a'malu, sai aka ce to al'amalu kuma la yakunu illa al'amalu jawarih, mana aikin da gaɓoɓinka suke yi. Don haka niyya na da alaƙa da aikinka ne, action ɗinka, ba da alaƙa da sayings, faɗarka na baki. Wannan shine abin da wasu daga cikin malamai suka takaita. Amma abin da malaman sharhi masu shuruhin hadisin suka ce gaskiya wannan al'amarin niyya tana shiga cikin ƙaulu a cikinsa. Dalilin ba shine kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki ya ce yuhi ba'dhum ila ba'dhin zukhrifal qawli ghururan, ko sai Allah ya ce walau sha Allah walau sha rabbuka ma fa'alu.
ولو شاء ربك ما فعلوا.
Kaga ma fa'alu ɗin nan, madha fa'alu? Alwahyu, Zukhruf alqawl shine suka yi wahayinsa. Yuhi ba'dhum ila ba'dhin Zukhruf alqawl ghururan. Sai ya ce walau sha rabbuka ma fa'alu, ai ma'ana ma qalu. Tunda alqawl ake magana akai, sai aka ce to kaga a nan Allah madaukakin sarki ya fassara alqawlu bi ma'ana alfi'lu a ciki. Dan haka innamal a'malu binniyat, har zancen da ka faɗa ma na baki.
In ba haka ba, yanzu masu zaƙin baki da za su zo su faɗa. Yanzu maroƙi da ya tsaya a gaban ka, ya yabe ka, ya yabe ka, ya yabe ka, sai ka ce wai menene niyyar ka wannan magana da kai? Ko niyyar nan tsakaninka da Allah, duk abin da ka faɗa haka ne ko ƙarya ne? Kaga dole niyya ta shiga cikin wannan zancen. Kuma me yasa ma ibtida'an, me yasa yayi wannan zancen? Kaga akwai matsala. Saboda haka wannan sai zama to alqawlu da alfi'lu duk ya shiga cikin me? Cikin niyya. Wala siyama idan aqwal din suna da alaka da ibada ko suna da alaka da ainihin wato mu'amala ta wani. Kayi dan ka ziga shi, ka faɗa dan ka ci zarafinsa, ka faɗa za a kama ka akan wannan. Ba za a ce ai tunda alƙawari ne ba za a kama ka a ciki ba. Haka kuma abin da ka kudurta, niyyar ka ta kudurce wannan duk yana cikin wannan babi na innamal a'malu binniyat. Da haka tunda muna babi na at-taharatu ne, in muka ce at-tahara lughatan shine me? Izalatun najis. To kaga ashe ita ma tana buƙatar niyya. Duk mutumin da ya je zai tsarki yana buƙatar yayi ya kudurce niyyar tsarkin da yi saboda ya samu cikakken lada. Duk da yana ake cewa ita ibada ce wadda take ma'qulatul ma'ana, a hankalce ake samunta, ba ibada ce wadda take mahdha ba. Ibada mahdha ita ce niyya ta fi tasiri. Suka ce al-ibadatul ma'qulatul ma'ana, niyya ba ta tasiri a cikin su kai tsaye, amma tana tasiri akan abin da ya shafi kamar wanka, an gani, kamar alwala, kamar duk abin da zai sa ka shiga ibada da ita. Taimama da kai, taimama nan na mai kai taimama kai dan kai sallah, dan ta ɗauke maka wannan abin da ke tare da kai na hadas na kai. Kaga ta shiga cikin waɗannan al'ibadat. Shi yasa malam ya fara kawo wannan hadisi ne, innamal a'malu binniyati, cewa duk abin da zaka yi na tsarki, abin da shi wanka ne ko wanki ne ko alwala ne ko duk wani wanke najasa ne ko wani abu yana buƙatar me ka kudurce cewa kana yi ne dan Allah madaukakin sarki ne ya ce ayi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya sa ayi. To wannan lalle kudurcewa yana nan, ba lafastawa ba, babu lafazi a ciki. Wannan shine dan kaɗan daga cikin abin da ya shafi niyya ko kuma ainihin wato ayyukanmu da ya shafi babul a'mali wal aqwal na abin da shafi wannan hadisi na Sayyidina Umar ibn Khattab radiyallahu anhu wa ardahu, wanda ke hadisi ne babba kamar yadda muka faɗa, kuma haka malamai suka faɗa cewa babu wani babi da ba za ka taɓa samun cewa wannan ainihin wato hadisi ya shiga cikinsa ba. Wannan shi daga baya akwai hadisi na gaba na biyu, shine hadisin, saboda mu takaita bayanin, akwai fawaid da malamai suka yi faɗa akan na ikhlasi, na jin kusan duk mun yi bayani akan sa. Hadisin Abu Huraira radiyallahu anhu wa arda shine hadisi na biyu a wannan babi. Abu Huraira ne kowa ya riga ya san shi, babban sahabin manzon Allah ne wanda yake kusan ya fi kowa yawan hadisai, kuma ya musulunta amu Khaibar, shekara ta 7 bayan hijira. Ana zama sa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shekara 3, amma kuma Allah ya bashi dama ya samu hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda shi zama yayi tukuru a makaranta. Za ka ga masu sukarsa cewa wai yaya aka yi haka ya zo daga ƙarshe biyu su hadisin, sun manta tarihinsa. Shi yana cin Ahlus suffa, su suna nan yan takife ne kullum a masallaci suke, duk inda manzo Allah yake suna nan don don. Kai kuma wani ya tafi gona, wani ya tafi Sham, wani ya tafi kasuwa, wani ya tafi kaza, sai lokaci kaza yake zuwa. Su ku suna nan dare da rana. Saboda ka a nan dole ya sami duk wani motsi yana karanta, banda kuma hadisi da banda kuma addu'ar da manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce ya baza tafassa, ya baza mayafinsa, manzo Allah ya masa addu'a, ya ce da ya dange daga nan sai ya zama duk abin da ya ji manzo Allah ya faɗa sai ya ji ya riƙe shi sallallahu alaihi wasallam. Malamai sun magana akan sunan sa, wasu Abdullahi, sai Abdurrahman, amma ne furin jaye Abdurrahman ibn Sakhr. Eh, akwai mace Abdullahi ibn Sakhr radiyallahu anhu wa arda. Wannan bawan Allah an yi masa ca, musamman yan Shi'a sun yi maganganu a kansa da yawa, wanda muna fatan Allah ya yawaita masa lada, saboda da yawa daga cikin abin da Nana Aisha radiyallahu anha wa ardaha aka tambaye ta akan sukan da ake yi wa babanta da Sayyidina Umar ba lokacin tana raye, ta ce waɗancan wasu mutane ne Allah ya riga ya karɓe su kuma bai so ladansu ya tsaya ba.
Shi yasa duk wani sahabi daga ji ana cakarsa, ana ce yayi kaza yayi kaza, ka bashi wannan darajar da Nana Aisha ta faɗa radiyallahu anha wa arda, cewa Allah yana son ladan su ya ci gaba ne, tunda shi dai ya riga ya gama. Yanzu kai ka zage shi, ka samu me? Shi zai samu lada sakamakon wannan abin da kai, kaga ladan sa yana nan yana ci gaba. Dan haka shi ma wannan yana daga cikin wanda a ƴan shi'a suka masa cari, kuma har rubutu akai, an yi littafi babba, Difa an Abi Hurairah, ma'ana littafi da aka yi difa'i, aka kare duk abin da aka yi, aka bi ɗaya bayan ɗaya aka warware. Malaman musulunci sun yi ainihin bayani akan wannan babban sahabi. Qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, la yaqbalu Allahu salata ahadikum idza ahdatha hatta yatawadda. Allah ya ce Allah baya karɓan sallar ɗayan. Muna magana akan babin tsarki ne ko? Idan dai yayi kari, ma'ana yayi abin da yake zai warware alwalarsa, shine kari. Malamai suka ce shine al-khariju min as-sabilayn, duk abin da zai fito daga hanyoyin gaba ko bayan mutum, ko ta duburansa ko ta gabansa, namiji ko mace, to wannan abin da zai fito, sawa'un bawwali ne ko ga'iqi ne ko fasa ko aw dirat, abin da ya shafi tusa mai ƙara ko mara ƙara, sun raba. Ad-durat shine tusa da take da ƙara, al-fasa'u shine tusa da ba ta da ƙara, sai dai a jiwari. To kowane nau'i ne. Duk da cewa wani hadisi an tambayi sai na Abu Huraira akan menene hadasa ɗin nan, ya ce al-durat wal fasa. Amma abin da malaman sharhi suka ce, wannan ana magana idza ahdatha ɗin nan al-hadathul am, bawali ya shiga, ghaiti ya shiga, hatta ya tawadda. Duk da cewa su waɗanda suka keɓe wancan bawali da ghaiti suka ce idan bawali ne ko ghaiti sai ka yi kafin me, sai ka yi me, sai ka yi tsarki. Yawwa, nan kuma maganar sallah ake cewa, alwala ake magana. To shi yasa Abu Hurairah ya fassara ad-durab da al-fasa cewa Allah baya karɓar sallar ɗayan mu idan yayi kari har sai yayi alwala. To kaga a nan karin da ake yi ayi alwala kadai shine abin da shafi tusa, shine ba za ka je kai tsarki ba. Amma suka ce idan bawali ne da ga'idi, kaga sai ka koma kayi me, tatahhar awwalan, sa'an nan kuma ka zo kai alwala din saniya. To wannan shine abin da hadisi yake karantar da mu, cewa sallah ba ta kowace irin sallah ce, nafila ce ita, salatu janaza ce, kowace irin sallah ce, Allah baya karɓar ta sai da alwala. Da haka ƴan uwa, duk mutumin da yake wasa da alwala ko wasa da cewa alwalarsa ta warware, ya kamata ya zama yantabe. Akwai mutane mutasahilun, sai ka ga lalle fi'ilan in ya faɗa ma abin da ya faru alwalar ta warware, amma ko saboda kasala ko saboda kaza, shi kawai in dai za a yi sallah ya wala sai ya biya ayi mutane kawai a yi sallah. To ka sani sallar ka in ka yi shekara 50 kana sallah ba tare da alwala ba, bayan alwala ka ta warware, to ba. Kuma abubuwan suke warware alwala suna da yawa, banda wannan abu da ke wannan babin hadisi. Bacci mai nauyi yana warware alwala. Sai ga wani yayi baccin da ya kamata, wannan baccin shar'an ya kamata a yi alwala, amma saboda taurin kai kace zai je alwala ba zai ba, sai shi a ai da alwala ta. To ba haka ba ne. Akwai baccin da in dai kai baccin da baka san waye a kusa da kai ba, baka san me ake yi ba, to wannan baccin ya zama me? Ya zama baccin da alwalarka dole ta samu me? Dole ta samu tasgaro a ciki. To wannan ya kamata a kiyaye, banda abin da ya shafi al-ahdath din idan ahdatha. Sai magana na masu salsal bawl aw salisul bawl, ma'ana bawwali da yake zuba, wanda yanzu kusan cuta ce ta gama gari ta ummul balwa. Sai ka ga dattijo ya ma waya, sai ka ga waya yana ce ma tsarinsa ba control, wani ma ya ce duk biyun ba control. To su kuma yaya za a yi kenan, tunda an ce la yaqbalu Allahu salata ahadikum idza ahdatha, ko ɗayan ku ba zai ba in hatta ya tawadda? Kuma gashi wannan shi idan ya alwalan ma fitsarin yana ci gaba da su. To nan sai aka ce abin da zai shi ne sai ya amfani da hadisin mustahaba, ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce tawadda'i li kulli waqti salati, ba li kulli salatin akwai wanda ce li kulli waqti salati, ita ta faɗan wasa'awa. Saboda an ce li kulli salati, idan za ta yi sallah biyu in ta yi alwala nan, ma'ana cewa assalamu alaikum shikenan alwala ta warware. Amma an ce li waqti sala, sallah azhar ta shiga yanzu ta yi alwala, kuma salsal din yana salisul bawl yana shiga, to kaga za zai mi Za ta ci gaba da abubuwan ta ba ruwan da har zuwa lokacin da la'asar ta yi. A lokacin ne za a ce to nan kuma sai kin sake sabuwar alwala. Amma an ɗauki wani kulli salatin a wancan babin, to akwai me? Akwai tawakkufi a ciki. Shi yasa masu irin larura ta fitsarin da ke zuba ba control, to sharaɗin su shine idan kar ta yi alwala ko kada ya yi alwala sai lokacin sallah. Lokacin sallar na shiga sai ya alwala. Idan ya yi alwala ko ta yi alwala, sai ta ci gaba da sallarta, ta yi karatun alƙur'aninta, ta yi zikirinta, ta yi duk abin da ta saba tana yi na ibada wadda ba a yi sai da alwala, har zuwa lokacin da lokacin sallar ya fita. To idan lokacin sallar ya fita, sai kuma ta tsaya, sai a sake sabuwar alwala. Nan ma malamai suka yi magana biyu, suka ce idan bawalin ya fito ko ga'idin, to kafin a yi alwalar a je a yi tsarki. Kaga masu jinyar irin waɗannan mutanen sai ya zama to duk ba lokacin da za a yi sallah sai an je an yi mai, sai an je an yi tsarki. Akwai kuma waɗanda suka ce, kamar Ibn Qudama maka sai ce a'a, a sa wani ba ɗaure azzakarin da lokacin fitsarin ya da karkar fitsarin ya fantsama kawai, idan lokaci ya sai a sake sabuwar alwala, shikenan. An sake sabuwar alwala, wannan fitsarin ba zai ba da. Kaga masu sa famfas kenan, sai zama idan lokaci za su maimaita alwala ne, musamman idan a yawan ta cire famfas ɗin da kaza akwai nau'i na mushaqqa, domin za ka ga yanzu zai yanayi sai ka ga mutum ƴaƴan ba za su iya cire masa famfas ɗin ba tun da safe har yamma, sun mai da kuma irin jariri na wanda bai da gata. To amma da sun samu ne, duk sallah sai su cire in akwai wani abu. Idan bai yi komai ba, alhamdulillah, sai ya alwalarsa. In ya yi wani abu, a cire a masa tsarki, a sake samun sabo, sai kuma ya alwala, sai ya ci gaba da ibadarsa. Wannan shi ma yana daga ciki. So sai zama to wannan an yi istisna, an yi istisna'in cewa abin da ya ta'azzara wanda ba za a iya ije shi ba, za a iya tare shi ba, ko mutum da yake tusa ba control, ko yana fitsari ba control, ko ga'idi ba control, duk hukuncin su iri ɗaya ne. Kada kai alwa, kada ka yi sai ka lokacin sallah yayi. In kai alwala sai kai duk abin da kake na ibada, har nafilfilin da ake. Za ka ga da yawa ana haramta musu, sai a ce wai ba za su yi nafila ba. Ba wanda ya ce ba za ka yi nafila ba, dan uwa, larura ce. Ka saba yi in kai azhar sai ka tashi kayi rawatib, tashi kai rawatib ɗinka. Kana da wannan baya cikin wannan hadisi, saboda haka wannan yana cikin me akwai mustasna ya na hadisin cewa irin wannan larura din yana nan, ya kuma ba za a ainihin wato taɓa shi. Daga ainihin wato abubuwan da za mu fahimta daga cikin hadisin, tafsirin ainihin wato akan wasu abubuwa guda biyar. Al-kharij al-makhsus alladhi yuzkaru aw yadhkuruhu al-fuqaha fi bab nawaqid al-wudu'i wa yaquluna al-ahdath kaza wa kaza. Ma'ana nan an wasa ake, ba sai waɗannan guda biyu ba, duk wani abu da idan sunansa yana warware alwala. To banda shi, wanda ne yake warware alwala? Banda waɗannan alkharij min sabilai, akwai wani abu da yake warware alwala? Babu. Cin naman raƙumi ba zai warware alwala ba? Ko an gama hukuncinsa? Eh, to akwai in babu abin da yake warware alwala da wannan, to yana ciki. Ma'ana wannan hadisin ya zama to ya ƙunshi waɗancan abubuwan da aka faɗa da waninsu wanda yake na waninsa. Haka kuma khuruju zalika al-kharij, duk abin da ya fita din, in dai mutum zai iya riƙe shi kuma ya fita, to alwalarsa ta ware. Idan ba zai iya riƙe shi ba, yana wancan hukunci na mai istihala, ma'ana jinin abin nasa. Al-man'ul murattib ala zalika al-khuruj, idan abin ya fita saboda matsewa, kasa abu wani saboda matsala sai ya bar fitsari ko azan har sai ya dan fita, sai kaga zai zo, to wannan akwai matsala a ciki. Wannan baya cikin hukuncin waɗancan ba. Duk mutumin da matsin fitsari ne ya matse shi har ya zama ya kasa control, fitsarin ya subuce, baya cikin mai cuta. Shi wannan ayyuka ne a kansa da yawa. Idan ya bata takosa sai ya je ya yi, in dai da balal a ciki, fitsarin yana nan a jike yake, kuma ana ganin ɗaya daga cikin alamunsa guda uku nan, to ya zama to akwai mai, sai ya je ya wanke. Amma idan ba a gani ba, idan abin ya bushe, busa tana cikin abin da ke tsarkake wuri ko tufa. Fitsarin da ya isa tun da safe ya isa, yanzu da aka zo ina yake, ina launinsa, an shinshina shi ba warinsa, ba launin, To ina matsala yake? Al'illa taduru ma'a al-hukm wujudan wa adaman. To a nan babu illa. Menene illar najasa? An kasa gane najasa. Sunansa mai tsarki ko ba mai tsarki ba? Mai tsarki. Yasa malamai suka ce lokacin da ba kauyen nan a Arabi ya zo ya yi bawwale a cikin masallaci, da manzo Allah ce a zuba guga guda na ruwa saboda gaggauta tsarkake masallaci. Ba cewa aka yi an bashi da ya kai yamma fitsarin ya bushe an rasa inda fitsarin za a ce to still wurin yana ba. Saboda suka ce dalili, saboda karnuka suna tsaga wannan masallacin na manzo sallallahu alaihi wasallam, suna wucewa kuma suna fitsari suna kaza, hadisi ne. Shi kuma amma ba a taɓa samun an ce a je a wanke wurin ba ko? Saboda idan sun fitsari kafin lokacin sallah ya bushe an daina ganin sa, babu alamarsa, babu warinsa, babu kaza, shi kenan sallallahu alaihi. Saboda ita najasa ana hukunci da ita ba wai an san ta zuba ba, a'a, idan an ga launinta ko an ganta aininta ko an ji warinta. In babu wannan ɗaya daga cikin ukun nan, najasa tana nan ko ba ta nan? Ba ta nan. Saboda inda za ka zo ka auna ka duba yadda za ka tabbatar da cewa wannan najasar tana nan. Da haka yan uwa, a nan babin nan ma mutane sai su kiyaye cewa najasa tana iya kaucewa idan ta bushe, tana iya kaucewa idan iska ta hure ta, ba wai sai an zuba mata ruwa ba. Zuba ruwa ana yi ne a lokacin da ake gaggawa, saboda so ake musulmi ya zama kullum cikin tsarki, da ta jike rigar ya jike, ai maza maza a je a mai ai. Amma idan rigar tana wari fa, tana zarni, kaga akwai alamar fitsari, sai a je a wanke ta dole gaba ɗaya, sai a kuma ta mai ahalari ko idza ta'ayyanat an-najasa wa idza iltabasat, idza ta'ayyanat an-najasa ghusila al-mahall, wa idza iltabasat, amma idan ta fantsama ba a san inda take ba, sai a wanke gaba ɗaya tufar gaba ɗaya a huta. To wannan mu'amala da za mu yi wa najasa kenan, ba lallai sai ainihin ɗaya daga cikin wannan ba. Wannan su ne abin da ya shafi a babin tsarki da ɗahara da abin da ya shafi wannan. Wannan lallai hakika yana nuna fa'idoji masu yawa daga cikin fawaid a cikin wannan hadisin, girman sallah, cewa Allah madaukakin sarki idan za ka yi sallah dole sai ya kafa maka wata sharadi, sharadin shi ne tsarki. Kuma yana nuna cewa musulmi bai kamata ya zamanto ƙazami ba. Akwai bambanci, yan uwa, ba tsakanin ƙazanta da najasa. Kullum ana maimaita mutane su gane ƙazanta daban, najasa daban. To ba a san duk biyu, saboda da ƙazanta da najasa maƙotan juna ne. Misali, ƙazanta shine ruwan kwata. Yanzu kwata da take gaban masallacin nan, waye ne ya jefa kafarsa ciki? Amma idan ka jefa kafar ka daidai take da fitsari ya taɓa jikinka, ba daidai ba. In ba dan kyama da ƙazanta ba ma, da sai ka zo kai sallah ka, ba wanda zai ce kana da najasa a jikinka, ko da akwai misfa. Saboda ita najasa idan ruwa ya rinjaye ta ba sunanta najasa ba, ta zama to tsarkakakka ko? Har mai Izziya mai cewa idza waqa'a fil ma'i qalilan min an-najasati, in aka samu najasa, ruwa ya najasa ta yi walam tu'assir, ta fada amma ba ta yi tasiri ba, ruwanka yana nan garau. Amma an kashe abun mamaki yanzu fitsari su mata in sun je za ka sha mamaki ana ta zubar da ruwa. Ruwa ne mai kyau, dan abin da ya da Allah yaron yana tsalle fitsari ya dan fantsama a bokiti ɗaya, sai a ture shi kuma sai an je nemo ruwan ba. Saboda kaga ba daidai ba ne, dan fantsaman nan da ya da tsalle ya dan tsallu, ai yayi fitsari, fitsarin ya zuba shi, ya zuba shi, yayi mustawarsa. In aka zo ko da me aka zo aka auna, za a ga wani fitsari ba za a gan shi ba. Tunda ba za a gan shi ba, bai da tasiri, ba zai hana duk abin da za a yi na ibada da shi ba. To wannan babu ma ƙoƙarin taharrus, ƙoƙarin kiyaye wannan babi na najasa din, sai ga mutane suna ainihin cakuɗa abin da ba daidai ba ne, ba najasa ba ne, suna mai da shi najasa, ko kuma ƙazanta ce amma sai a mai da ita najasa. Shi yasa kullum aka magana aka ce ruwan kwata ba kaza ba najasa bace, wani sai ya ga kaman ba daidai ba ne, kuma haka ne, ruwan kwata ba najasa bace, ƙazanta ce. Saboda akwai miyar kuka ce, akwai kunu, akwai wane ne. Kunu najasa ne? Miyar kuka najasa ce? Wankan mutanen gidan najasa ne? Fitsarin nawa yake akan bokitin wankan mutum ɗaya ma? Kaga idan ka cakuɗa sunansa me? To kafa da ta faɗa ƙazanta da ke da tsantsani sai ka wanki, ba laifi, ana so mu ba. Amma ka ce ai najasa ce a jikinka, kayanka ba za su yi sallah ba, to wani sai mu ce sai ka kawo dalili, saboda a bambance zare da abawa, da abin da ke kazanta da kuma abin da yake najasa ɗin. Yan uwa, Allah ya sa mu dace. Na ga nan wani lokaci yayi. Abin da muka faɗa game da hadisai guda biyun nan na daidai, Allah ya ansa mana. Wanda muka kuskure ba niyyar mu ba ne, Allah ya gafarta mana. Subhanakallahumma rabbana wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka.
Wa atubu ilayk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jama'a, mun saurari Professor Umar Abbas, wanda malami ne a Jami'ar Bayero a ɓangaren Islamic addini da shari'a, kuma limamin masallacin Juma'a ne na Second Gate, gate na biyu ɗin nan. To muna fata da roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya da ayyukan malam da ayyukan baki ɗaya. Allah sa mu amfana da abubuwan da muke ji wannan malamai namu suna tare da mu. Allah ya samu dace, Allah ya da ayyukan mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.